Assalamu alaikum warahmatullah, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah za mu yi wani takaitaccen bayani da kuma jan hankali akan 'yan uwa da suke yin harkoki na cryptocurrency, akan irin crashing da ake samu a kasuwa ta cryptocurrency da kuma yanda farashi na cryptocurrency yake sauka. Gaskiya da yawa 'yan uwa hankalin mu yana tashi ne saboda irin reacting da kuma irin yanda muke shiga harka ta blockchain da kuma cryptocurrency. Ba haka ne ya kamata a ce muna shiganta ba. Tun da dadewa abubuwa da yawa suke ban mamaki akan irin yadda muke reacting a sabgogi da kuma harkokin cryptocurrency. A bisa ga haka yasa na tanadi wasu bayanai mai yan uwa domin jan hankali, wanda waɗannan bayanai na kawo mana su har a cikin channel na wannan Na Gabas Global Ventures domin yan uwa su faɗaku akan irin darasi da suke cikin waɗanda suka yi succeeding a wannan harka gaskiya. Fara bayani da wannan bawan Allah da ake kira da suna CZ, wanda babu wani wanda yake harka ta cryptocurrency da bai san shi ba, wanda a kwanaki ɗin nan mun ga irin yadda bidiyon wani bidiyo na takaitaccen tarihinsa da suka tattauna da ɗaya daga cikin manyan YouTubers kuma waɗanda aka san su a harkoki daban-daban, musamman abin da ya shafi karantarwa ta cryptocurrency da abin da ya shafi blockchain, wato na Menas Academy, ya tattauna da shi, wanda wannan bayani gaskiya ya kamata a ce ya ba ma 'yan uwa darasi. Sai dai ko dan saboda ba a cikin yaren Hausa bane ba, sai nake ganin watakila da yawa bai bawa mutanen mu darasi ba, wanda ya kamata a ce na yi wannan bayani, wanda bayani ne wanda da yawa yawan mentors namu a harka ta cryptocurrency gaskiya sun sha gaya mana, kuma mun sha la'akari da irin waɗannan abubuwa din. Shi ya saka gaskiya ni ina jin cewa baya daga cikin abin da yake tayar mana da hankali saukan cryptocurrency, duk da irin yadda muke da asset a cikin shi. To amma menene wannan? Idan muka duba wannan tarihi din nashi, CZ, wato wanda yake da kamfani na Binance, wanda idan muka yanda muka sani, zamu sani cewa yanzu haka ana ɗaukan cewa shine mutumin da ya mafi kowa kuɗi a harka ta cryptocurrency a duniya. Crypto billionaire ne a wannan harka. To idan muka duba takaitaccen tarihin sa kamar yadda yanzu zan kunna mana, za mu samu darasussuka da kuma ilimin a cikin sa. Da farko dai, kamar yadda muka faɗa, sunansa CZ, wanda ɗaya ne daga cikin popular mutanen da aka sani a harka ta cryptocurrency. Kuma CZ mutum ne wanda yake yana da sama da biliyan 660 billion dollars a harka ta cryptocurrency. Ya ba da tarihinsa da inda ya taso da irin yadda ya gwagwarmaya a cikin harka ta cryptocurrency a cikin wannan ɗan takaitaccen tarihi nasa, wanda idan muka duba za mu ga cewa ya taso ne a garin Canada, inda yanzu yake rayuwa a cikin Dubai, kuma asalinsa ɗan ƙasar China ne, wanda farkon rayuwar, ko in ce a daidai wannan lokaci na rayuwarsa a around 2013, yana harka ne na playing poker, wanda wannan playing da yake yi tare da friends ɗinsa, wurin ya ji labarin Bitcoin. Wani abokin shi na tambayan cewa, kun san mene, kun san wani abu da ake kira da suna Bitcoin? Inda CZ ya ji labarin wannan Bitcoin, daga lokacin ya yi tunanin cewa gaskiya wannan sunan is sound interesting, Bitcoin. Saboda haka ne ya je ya nemi bayanai akan menene shi wannan Bitcoin din, inda ya je ya yi printing white paper ta wannan Bitcoin. Idan muka duba za mu ga CZ a wannan lokaci din ya yi amfani da opportunity, ya bar abokanan shi da suke buga wannan fork da su, ya je ya yi downloading wannan white paper wadda take 9 pages ce gaba ɗayanta, kuma ya je ya bibiyi wannan white paper ba dare ba rana. Tun daga lokacin ya fara research akan abin da ya shafi harkan cryptocurrency. CZ ya sami interest akan harkan cryptocurrency saboda yanda ya fahimci cewa tabbas wannan cryptocurrency din shine zai zo ya yi leading harka ta finance a duniya, kuma tabbas cryptocurrency yana da future. Wannan dalili yasa ba dare ba rana ya ɗauka daidai da apartment nashi, gidan shi da yake ciki, ya sayar da shi akan 1 million dollar. Ya kuma ɗauki wannan 1 million dollar kacokan ɗinta ya danna ta a harka ta cryptocurrency, ya saya Bitcoin. CZ ya saya Bitcoin na wannan 1 million dollar, ya zauna, ya fita daga, ya bar aikin shi da yake yi, ba aiki ba gida, ya ci gaba da sabgogi. Wannan sabgogi ya ci gaba, sabgogin nan da ya ci gaba su ne sabgogin harkan cryptocurrency. CZ ya yi asarar dala 700,000 daga lokacin da ya saya wannan cryptocurrency din a cikin watanni 2, wanda har mahaifiyarsa sai da ta kira shi cewa stupid, ya yi wasting kuɗi mai ɗimbin yawa. Domin idan muka duba za mu ga kuɗin da ya investing, idan muka duba za mu ga cewa kuɗin da ya investing ya rasa kaso 70 cikin wannan kuɗin. Kamar kai ne ka sa ₦100,000, wannan ₦100,000 ta dawo ₦30,000, 70,000 ta sauka. Haka 70,000 ta sauka. Saboda haka CZ ya yi wannan asara, amma wannan bai sanya shi ya ji discourage a harka ta cryptocurrency ba. Ya je ba dare ba rana, kamar yadda na ambata mana a baya, ya yi spending tsawon shekaru 5 yana research akan abin da ya shafi blockchain technology, wanda ya zo da wannan exchanger da muka sani matsayin exchanger ta ɗaya a duniya a harkan cryptocurrency, wato Binance, wanda Binance a lokacin da ya kirkire ta, ta yi trending sosai. Ba don komai nace ta yi trending ba, in 5 years sai da ta zama ita ce babbar exchanger a duniya. Kuma a lokacin ta zama tana da mutane sama da mutum miliyan 100 da suke, wato users, active users sama da mutum miliyan 100.
A lokacin da ya kirkira Binance, ya gaya wa 'yan team ɗinsa cewa su yi targeting nan da shekara 3 su zama daga cikin kasuwanni na cryptocurrency guda 10 da suka fi kowanne a duniya. Amma sai gashi cikin watanni 6 kacal Binance ta zama daga cikin wannan top 10 exchanges ɗin na duniya. Menene ya saka? Saboda ba tunanin shi me zai samu ba. Inda tunanin shi me zai samu a lokacin da ya sanya dala miliyan 1 ta dawo dala 300,000, da ya samu discourage. A lokacin da mahaifiyarsa ke ce mishi mahaukaci, a lokacin da 'yan abokanan shi ke gaya mishi cewa mahaukaci ne shi, da ya bar wannan harka din, da ya samu discourage, da ya daina. Amma wannan bai sanya CZ ya samu discourage a wannan harka din ba. A saboda haka ne yasa na fara bamu wannan ɗan takaitaccen labari wanda mun gan shi, mun tuttura shi cikin dukkanin groups groups namu, mun gan shi cikin YouTube channel da wannan bawan Allah, wato mai Nas Academy. Saboda haka nake jan hankali mai yan uwa da muke harka ta cryptocurrency, mu zama muna da tunani a wannan harka din, tunanin ya za a yi mu zo da wani ci gaba, ya za a yi mu kirkiri wani abu. A lokacin da duk kai investing a project, ka daina tunanin me zaka samu a wannan project din, ringi tunanin menene. Ba wai abin da nake nufi da me zaka samu, ba wai me zaka samu cin dare ɗaya kumburin ciki ba. Idan na ce cin dare ɗaya kumburin ciki, ina nufin ka sa ₦10 ta koma 100,000, ka cire wannan 100,000 ɗin ka sayar da, ka cire wannan 100,000 ɗin, kwana nawa za ta yi ka cinye ta? A'a, yi ƙoƙari a ƙarƙashin wannan project ɗin ka ga menene zaka ƙirƙira, menene zaka ƙirƙira kai ma ƙarƙashin wannan project ɗin da aka samar. Akwai misalai da dama a wannan ɓangare ɗin. Wannan darasi ɗin, wannan labari ɗin na CZ, darasi, wannan labari na CZ labari ne wanda yake ɗauke da ɗimbin darasussuka waɗanda ba za su lissafu ba, ba kuma lokacin da za mu ci gaba da zayyana wa mutane. Sai dai zan yi ƙoƙari in ƙarasa mana wannan bidiyo, zan ƙarasa mana wannan bidiyo da bayanin mentor nawa a harka ta blockchain da cryptocurrency. Duk da cewa wannan bayanin ya yi shi ne a gurin taro, kuma wannan taro ɗin ya kasance akwai crowd, muryar bata fita ba, amma dan Allah ina so 'yan uwa su kasa kunnensu su saurari wannan bayani daga bakin wannan bawan Allah, domin kuwa bayani ne wanda yake jan hankalinmu akan cewa harkan cryptocurrency ba harka ce da ta dogara ɗungurungun akan abin wai da ya shafi crypto, sayan cryptocurrency ba, ba wai iya sayan cryptocurrency ba. A'a, yace there are huge opportunities in blockchain technology and cryptocurrency. Cryptocurrency is not all about trading. It is not all about holding. It is not all about creating wallet or creating cryptocurrency and so on. There are so many huge opportunities. There are so many huge opportunities in this cryptocurrency. Saboda haka mu tsaya mu saurari wannan bidiyo da zan yi mana attaching, mu saurari muryan shi, mu saurari bayanan shi, za mu samu gamsassun bayanai, ko in ce shawarwari, waɗanda su ne ya kamata a ce tuntuni mun ɗauka mun yi implementing. Sai dai ta ya za mu yi implementing waɗannan shawarwari da kuma wancan darasi da yake cikin wancan bidiyo na CZ da na kawo mana? Shine ya kamata mu zama a yau idan mun shiga project, akwai misalai da zan bamu daga cikin wasu project da yanzu na mai da hankali na wurin ƙoƙarin ganin project kala-kala a duniya da suke zuwa sababbi, domin in ga meye za su zo da shi don in yi ƙoƙarin amfanuwa da wannan abin da suka zo da shi. Zan ba mu misalai da wasu project da na gani guda biyu waɗanda gaba ɗayansu sun dogara sukutun da guda akan abin da ya shafi harkan videos. Ba don komai ba, harkan bidiyo harka ce wadda take ita ce take leading harkan internet, sannan harkan cryptocurrency kuma ita ce za ta leading internet. Me kake tunani a lokacin da aka haɗa technology nan da ya zo da cryptocurrency, wato blockchain, da abin da ya shafi bidiyo, wanda shine yake ɗaukan kaso 80 cikin 100 na harkan internet? Tabbas akwai huge opportunities a wannan bangare din. Saboda haka mu duba abin da ya shafi harkar YouTube da irin kuɗaɗen da ake samu a YouTube da sauran abubuwa makamantan wannan. Ire-iren waɗannan project ɗin na bamu misali ne da su. A kowane irin project za mu iya shiga, za mu iya samun alkhairi. Na yi mana bidiyo akan wani recent project wanda yake akan harka ne na bidiyo, wanda zan sanya mana link na wannan bidiyo din a description na wannan bidiyo domin yan uwa su je su saurari wannan bayanai din. Saboda haka mu yi kokarin shiga ire-iren waɗannan project din, ba wai mu sa kuɗi mu saya wannan coin din ba, a'a, mu shiga mu amfana da zallar project din. Project din menene ya zo da shi? Misali, zai kirkiri platform ne. Platform din nan yana so ya yi empowering content creators ne. Why I can't be a content creator? Everybody can be a content creator. Mu duba mu ga irin yadda wasu suke creating content na banza a YouTube amma suke samun kuɗaɗe. Za a zo wata gaba wadda ba su da opportunity. Me yasa nace ba su da opportunity? Waɗannan da suke kirkirar content din suna kirkirar content, suna samun kuɗi su isu ne ba tare da suna incentivizing viewers ba. Za a zo wata gaba da babu wani viewer da zai je ya kalli bidiyon ka ba tare da kana incentivizing nashi ba. So why not mu ba za mu shiga ire-iren waɗannan project ba, mu yi implementing wasu ideas namu, mu yi implementing wasu tsarika waɗanda za mu ke monetizing? Misali, ka ƙirƙiri YouTube channel.
Idan ka ƙirƙiri YouTube channel, duk da abin yana zuwar mana da wahala tara waɗannan subscribers da kuma viewers, to akwai project da dama da suke zuwa su yi simplify mana wannan hanya ɗin. Su ne za su yi maka gathering ire-iren waɗannan mutane ɗin, kamar wancan project ɗin da nake bamu misali da shi cewa zan sa mana bidiyon sa a description wannan bidiyo. Irin wannan tsari ɗin suka zo da shi. A matsayin ka na content creator, zaka iya creating content ɗin, su kuma su ne ke da viewers ɗin, su ke da waɗannan abin duk da ake da buƙata. Su za su samarwa da bidiyon duk wani monetization da ake da buƙata, su biya ka, su biya viewers na wannan bidiyo din. Dole za su janyo hankalin traffic na kallon bidiyo daga kowane irin wurare zuwa ga videos ɗinsu. Saboda haka we have to think gaskiya a harka ta blockchain da cryptocurrency. We should not continue wasting our time discussing about price of cryptocurrency. It is not all about that price. It is all about the technology behind that cryptocurrencies. Ina fatan yan uwa za mu gyara, za kuma mu fahimci menene nake nufi. Allah ya datar da mu, ya taimake mu, ya yi mana jagoranci. Wassalamu alaikum.